Hausa Guy da jami'an na ɓoye ke muku barka lale. A takaitattun labaran yau za ku ji cewa Ƙungiyar a kasa a tsare ta ƙasa ta buƙaci Femi Fani Kayode da ya yi bayanin yadda aka haihu a ragaya. Ƙungiyar ta kuma gargaɗi Shugaba Buhari da ya binciki kafofin lalitarsa, watakila an gano kafar da take tsiyaya. Shekaru 61 da fara shakar iskan 'yanci, domin tunawa da ranar samun 'yancin Najeriya, Hausa Guy da jami'an na ɓoye za mu yi bitan baya da biya karatun yau, mu kuma dafe a kafaɗan manya domin hangen nesa mai nisa. A fari kishiyoyi biyu ne, kafin a auro ta ukun da suka yi wa mijinsu zaman takaba. Uwar gidan ita ce Hajiya Arewa, mai bi mata Mrs. Kudu ta Yamma, sai amarya mai ɗakin Kudu ta Gabas. Dukkansu sun yi ta gasar haihuwa, amma Hajiya Arewa ta karɓa gida da yawan yara. A shekara 1960 ko 1960 ga 'yan bana bakwai, duk da zara idon 'ya'yan amarya, sai da na uwar gida suka karɓa ragamar tafi da gidan, kuma suka rungumi ƙannansu hannayensu biyu, har ma 'ya'yan ɗakin su na zargin sun fi ƙaunan 'yan uba akan 'yan ɗakin. A wancan lokaci, manyan 'ya'yan Hajiya Arewa ta ƙannansu suke yi, duk da kuwa ana musu zargin suna nuna halin ɓera a gidan, abin da ya janyo 'yan uba yi musu tara-tara tare da aika manyan yaran Hajiya zuwa lahira. Tun daga nan dai zaman doya da manja ya ƙaru a gidan, har dai ta kai 'ya'yan amarya mai ɗakin Kudu ta Gabas suka fara tattara kayansu har da na wasu za su ware, sai da yaran Hajiya da na kwarin gida suka tauna tsakuwa. Sannan hankali dai sai da kowace uwa ta janye 'ya'yanta jikinta, inda kowace ta cusa wa 'ya'yanta kishin 'yan ɗakin su da taimakon uwar tasu, abinda Hajiya mai ɗakin Arewa ta kasa cimmawa tsawon lokaci. A lokacin da za a yi bikin tuna ranar samun 'yancin gidanku, wace irin Najeriya kuke mafarkin gani? Amsa wannan tambaya ba kawai taimakon ƙasa ba ne, bayani mai kyau na iya sawa ku lashe naira 250,000. Ku shiga shafin We Together a Facebook ko Instagram domin cikakken bayani. Idan kun duba shafin kuma kuna gani za ku iya lashe gasar, to ku zo mu fara cin wannan kafin kuɗin ku su fito.